Tun bayan mutuwar mawaƙin kudancin Najeriya Mohbad, wanda ake zargi da hannun mai gidansa Naira Marley a mutuwarsa, al'ummar kudancin Najeriya suka fito kwansu da kwarkwatarsu suna kira zuwa ga mahukunta cewa dole ne a ɗauki matakin gano musabbabin mutuwar tashi kuma a ɗauki mataki a kai, wanda har ta kai ga a yanzu an haƙo gawar shi ana gudanar da bincike a kai domin a tabbatar da musabbabin mutuwar tashi, kana a hukunta waɗanda suke da hannu a ciki. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya nuna takaicinsa akan yadda aka yi ta hallaka manyan malaman addini a arewacin Najeriya ba tare da mahukunta sun ɗauki wani mataki a kai. Har ma ya kawo misali da mutuwar Sheikh Gwani Aisami da mutuwar Sheikh Jafar Adam da Albani Zaria, wanda kawo ya zuwa yanzu babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka akan waɗanda suka kashe. Ko me yasa rayukan al'umman ba su da daraja a idanuwan gwamnati a wannan ƙasa, ko kuma dai a ce sakacinmu ne na rashin tsayawa kai da fata domin a tabbatar mana da adalci, kamar yadda al'ummar kudancin Najeriya suke yi a lokacin da wani al'amari ya faru ga ɗan uwansu? Masu kallo da sauraro, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin ta bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da wannan ƙadiyya.
Daga lokacin da aka ce an cire musu uniform, an yi waye, an kai su kotu, duk duniyar Najeriya ba wanda ya sai faɗa maka ga inda aka tsaya ƙarshe ina aka ciki. Wanda kwanan nan kowa ya ga iyalan Gwani Aisami sun zo sun rubuta takardu suna maganan justice akan babansu. Yanzu dan girman Allah a ce mawaƙi ya samu irin wannan gatan bayan ya bar duniya, ga wanda suke sauraron waƙarsa za su bibi wannan malami, wani malamin ma ya ɗauki responsibility na al'ummar da wani abu ya faru da wani mawaƙi yanzu a yan kwanakin nan. Yanzu duniya tana nan ta zo ta cika da hayaniya, wanda ake kiran shi Mohbad ɗin nan. Ana zargin da yake galibin rigingimin da turanci ake al'umman ma'anan, wasu da suke bibiyar social media 'yan kaɗan suna sanin abin da ke faruwa. Mohbad ɗin nan ana ganin cewa asalin shi kamar Igala ne, ya tashi ya je can Legas ya zauna, sai ya zamanto ya ji Yarbanci. Wanda sun san abin da ke faruwa da su maganin Naira Marley ɗin nan da ake a yanzu da ya mutu. Ku duba fa ku gani, mawaƙi ne, masoya kawai yake da shi, wanda ba wani abu da yake iya musu sai in yayi waƙa su saurara su nishaɗi. Amma lokacin da ya mutu yanzu da rigima ta taso, yanzu hatta baban shi da ya sauri gurin binne shi, sai da yanzu aka sake gayyato shi don me da ɗan ya mutuwar ta faru ya yi sauri ya rufe baban shi. Ana ganin cewa kamar tsoratar da shi aka yi, shi yasa ya gaggauta rufe ɗan. Hatta wanda ya ɗauko shi daga asibiti, ana ganin cewa ambulance sai ta ɗauko shi, sanda ya ɗauko shi yana waya cewa kaza kaza kaza, sai da aka ainihin wato riƙe shi a yanzu. Sannan matarsa yanzu da ake ganin cewa ya furta wasu zantuka cewa ɗan da suka haifa yana ganin cewa ba ɗansa ba ne, yanzu sai da ta kai cewa za a je a yi me suke ce masa DNA testing don a tabbatar ɗan nashi ne ko ba nashi ba ne. In bincike wanda yanzu nan na ga hoton wani mawaƙi cikin wanda ake zargi, an ɗauko ɗan da shi an kara, sun yi daidai da daidai, sun yi kama da shi. Sannan a saboda mutuwar wannan Mohbad ɗin fa, komai fa sai da ya tsaya a Legas. Kaga tare da gayu ne kawai ta yiwu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi, kawai ƙauna fa suke yi ma wani mawaƙi kawai don suna sauraron waƙarsa, yana sa shuwa nishaɗi. Suka zo shi wanda suke zargi yanzu sun je sun banka wa gidan shi wuta. Amma kaga jama'ar gari da duk wani abu wanda hatta tsarin zanga-zanga, tare da ba daidai ba ne mu a musulunci yin zanga-zanga, amma kaga sun bi ka'ida wajen kawai ba su zo sun hau mutanen gari da duka ba da waye da waye da waye. Yanzu sai da ta kai da komai fa ya zo ya tsaye cak a Legas ba. Yanzu gwamnatin jihar Legas sai da ta ce ta sa naira miliyan 50, duk wanda ya ga inda Naira Marley yake ya faɗa kawai, ya ce ga inda yake. Yanzu fa wannan fa mawaƙi ne fa, jama'ar da ke sauraron waƙar shi suka mai wafa'i soyayya. Yanzu wannan yasa da firija ta yawa, dole sai da aka je aka ƙwaƙulo gawar shi bayan an binne ta dan ai bincike a tabbatar da ta wace hanya ya mutu. Kai ce abinda malaman addini suka rasa kenan. An kashe, an zo an yi wa'annan abubuwa. Eh, Naira miliyan 50 aka bayar. Yanzu an kashe Malam Jafar tare da mutanen da yake ƙoƙarin ya alaƙanta rayuwarsu da Allah su tsira a lahira. Ba fa waƙa ba wacce za ta sa mutum nishaɗi. An kashe Malam Albani, an kashe Malam Umar Kumo, an kashe Malam Albanin Kure kwanan nan, wanda da aka zo aka kashe shi da wayar iyalin shi da tashi da ATM ɗinsa an ɗauka. Har yanzu ba wanda zai ce maka ga kyakkyawan matsayi ko mataki, ƙwaƙwaran mataki da aka ɗauka wai dan an kashe shi. Ga Gwani Aisami. To shi Gwani Aisami, kaga shi wannan mutane ne ya haɗu da su, yana ganin ba za su cutar da shi ba a matsayin jami'an tsaro, ya ɗauke su bari ya rage musu hanya, suka kashe shi. Daga lokacin da aka ce an cire musu uniform, an yi waye, an kai su kotu, duk duniyar Najeriya ba wanda ya sai faɗa maka ga inda aka tsaya ƙarshe ina aka ciki. Wanda kwanan nan kowa ya ga iyalan Gwani Aisami sun zo sun rubuta takardu suna maganan justice akan babansu. Yanzu dan girman Allah, a ce mawaƙi ya samu irin wannan gatan bayan ya bar duniya, ga wanda suke sauraron waƙarsa za su bibi wannan malami. Wani malamin ma ya ɗauki responsibility na al'ummar da yake ciki. Rigiman aure sulhu shine, iyaye shine, matsalar asibitinsu shine, matsalar waye. Amma wallahi haya, amma ran da ya bar duniya ko kashe shi aka yi, wallahi al'ummar da ya yi wannan ba za ta iya bibiyar cewa sai duk Najeriya yanzu ƙungiyoyin addinin, ban cire maka kowa ma, babu wata ƙungiya ta addini yanzu da bayan take bibiyar wai Gwani Aisami yanzu ina makomar iyalan shi da aka ainihin wato kashe shi. Saboda haka sai ya zamanto sanda duk ɗan banza ya tashi tsaye, ɗan kirki ya zauna, wallahi dole sai an samu matsala. Wannan shine abin da ke faruwa, Allah ya kiyaye.